من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 24 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1440 daidai. Lissafin Nasara yau muna 29 ga watan 5 shekara ta 2019. Taimakon marayu. Akwai wata ƙungiya ta mata da ake cewa Amwa, ƙungiya ce ta mata, sun aiko da gudunmuwa wa marayu ta hannun wata baiwar Allah da ake cewa Hajiya Zubaida, PRO ta hanyar ƙungiyar mata ta Al-Ihsan, ƙungiyar mata ta Al-Ihsan. Da ta hanyar ita Hajiya Zubaida sun aiko da gudunmuwar kuɗi ₦20,500. Ita Hajiya Zubaida ta taso ta zo har gida ta kawo iyalina, ta ce a kawo shi zuwa ga kwamitin marayu. Muna addu'a wannan ƙungiya ta Amwa Allah ya saka mata alkhairi. Ita ma ya saƙon da ta kawo Allah ya saka mata alkhairi. Yanzu ake sanar da ni Alhaji Abdulsalam Hashim shi ma ya aiko wa marayu da gudunmuwa ta kuɗi cash ₦100,000. Muna addu'a Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya ƙara wa dukiyarsa albarka. Waɗanda suka aiko wa marayu da kayayyaki, akwai wata baiwa Allah ta aiko da hijabai takwas. Akwai Aisha Umar Yanus ta aiko wa marayu da kaya, kayan cike da Ghana must go. Akwai wata jaka da ake cewa Ghana must go. To Hajiya Aisha Umar sai da ta cika wannan jaka da kaya ta ainihin wato kawo, kuma ta ce a tallafa wa 'yan gudun hijira. Muna addu'a Allah ya saka mata da alkhairi. Wata baiwar Allah ta aiko da kaya wa marayu, kaya buhu biyu, buhu biyu ta cika da kaya ta kawo marayu. Har yanzu dai wata baiwar Allah ta aiko wa marayu da atamfa guda ɗaya. Akwai Hajiya Lami ɗan Bikici, ita kuma ɗan Bikici ta aiko wa marayu da kaya Cike da Ghana must go guda biyu. Kun ji yadda mata suke tada kuɗa sosai a harkar tallafa wa marayu. Yanzu kenan kayan ba magana sai ake ba, ana shigo buhu ne ko Ghana must go a kawo. Allahu akbar. Akwai Young Cooperative Association, su ma sun aiko da kayan sawa a ba marayu. Akwai Abubakar Albarka, ya aiko da atamfa guda ɗaya a ba marayu. Akwai Hawwa'u Albarka, ta aiko da atamfa guda huɗu da yadi ɗaya. Wata baiwar Allah ta aiko da Ƙur'ani. Wata baiwar Allah ta aiko da kaya set ɗaya, takalmi set biyu. Wata baiwar Allah ta aiko da takalmi set ɗaya. Hajiya Baby ta aiko da Alƙur'ani, ta ce a ba marayu. Ya Allah, waɗanda suka taimaka wa marayu da kaya, Allah ka sa musu tufafin alheri ranar tashin kiyama. Ya Allah, ka musu ado da zinariyar aljanna a cikin aljanna firdaus ranar tashin kiyama. Allah ka musu albarka, ka zuriya su albarka. Waɗanda suka aiko marayu da alƙur'anai, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka ba su da rashin lada da duk harafin da aka karanta. Kafin tafsir an samu ₦2,110, a akwati an samu ₦9,000 da naira 25. A tebur akwai Maman Aliyu Abuja, ta aiko da ₦500. Akwai Fulaira Abdul, ta aiko marayu da ₦500. Sai Aliyu Abdul ₦500, Ibrahim Abdul ₦500, Abdul Abdul ₦500. Bayan su akwai Muhammad Abdul ₦500, akwai Husaini Halim ₦200, wani bawan Allah 1,000, Al Yasau ya aiko da sai da kayan ₦1,000, wata baiwar Allah 500, wasu yara wato Allah ya yi musu larura da suke fama da ita sun aiko da gudunmuwa ta ₦1,000. Akwai Hajiya Hadiza Ibrahim Tudun Ido ₦1,000, Hajiya Mai Gida ₦1,000, wani bawan Allah ₦500, Abdulkadir Abdullahi ya aiko ₦200, ce a sa yansa cikin addu'a. Aisha Umar Yunus ta aiko marayu da kuɗi ₦10,000, ta ce a sa ta cikin addu'a. Akwai Hafsat Ahmad ta aiko da 200, ta ce a sa ta addu'a. Akwai Salisu Mustapha ya aiko da gudunmuwa 200, ce a sa mahaifiyarsa addu'a. Wata baiwar Allah ₦400, Hajiya Jummai ta aiko da gudunmuwa ₦2,000, ta ce a sa mijinta a cikin addu'a da ‘yan uwanta. Wata baiwar Allah ta aiko da ₦500, ta ce a sa mijinta addu'a. Wata baiwar Allah ta aiko da ₦1,000, ta ce a sa ‘ya'yanta addu'a. Wata baiwar Allah ta aiko da ₦500, ta ce a sa ta addu'a. Wani bawan Allah ₦1,000, wata baiwar Allah ₦100, wata baiwar Allah ₦100, wata baiwar Allah ₦200. Akwai Hajiya Rabi Sani Tudun Nufawa ₦500. Akwai Fatima da Fatima sun yi haɗin gwiwa sun aiko da ₦230. Fatima da Fatima da Amina. Akwai Rabilu Tela Fatakwal ya aiko marayu da gudunmuwa ta ₦2,000. Ya Allah, duka wayannan bayi da suka aiko marayu da gudunmuwa, Allah ka ƙara wa dukiyarsu albarka. Allah ka ƙara wa zuriyarsu albarka. Allah ka samu da su muna cikin masu shiga aljanna firdaus ranar tashin alƙiyama. Wayanda suka buƙaci addu'a a cikin su, Allah ka biya musu buƙatunsu. In na damuwa ne, Allah ka yaye, in na buƙata ne, Allah ka tabbatar da buƙata. Muna tawassuli da wannan aikin ibada da muke yi. Akwai wanda suka aiko marayu gudunmuwa ta hanyar banki. Akwai Abdullahi Sa'idu ₦3,000, akwai Sanusi Umar ₦1,000, akwai Binta Tukur ₦14,000, akwai Atiku ₦500, akwai wasu bayan Allah su shida sun aiko da ₦3,000, wani bawan Allah ₦2,500, wani bawan Allah ₦3,000, Abubakar Ibrahim ₦5,000, Musa Mika'il ₦500, Aisha Adamu ₦500, wani bawan Allah ₦1,500, Maryam Abdulrashid ₦1,000, Ibrahim Shu'aibu ₦500, Asma'u Muhammad ₦500, wani bawan Allah 1,500, Hassan Sani Aminu ₦3,000, wani bawan Allah 2,000, wani bawan Allah 5,000, Abdullahi Ibrahim 500, akwai Sa'idu Abdulsalam ₦2,000, wasu bayan Allah su biyar sun aiko da ₦5,000, wani bawan Allah 4,000, akwai shugaba Abdullahi abin nan Laga ₦5,000, akwai Shamsuddin Dawa ₦1,000, akwai Abubakar Abdulrahman ₦1,000, akwai Zainab Muhammad ta aiko wa marayu da gudunmuwar kuɗi ₦5,000. Har yanzu akwai wani bawan Allah ya aiko marayu ₦2,000, Safiya Wakil Usman ₦1,000, Amina Kabir Mai Wada ₦5,000. Sa'idu Waziri Muhammad ya aiko marayu da ₦10,000. Sa'idu Adam Isa ₦1,000. Firdausi Aliyu 2,000. Hamza Muhammad 2,000. Zainab Aliyu Ibrahim 500. Amina Salis 200. Akwai Abban Hanifa ya aiko da 2,000 wa marayu. Akwai Anas Adamu Yusuf ₦200. Akwai Yakubu ya aiko da ₦2,000. Akwai Rabi'atu Muhammad ya aiko da ₦1,000. Akwai Malama Unguwar Dosa ta aiko marayu ₦5,000. Jimillar abin da aka haɗa wa marayu banda wannan adadin da na ambata a baya wanda aka tara a jiya kawai ₦133,830 daidai. Wannan banda bawan Allah da ya aiko musu da ₦100,000 da waccan gudunmuwa ta amma da muka ambata. Allah ta'ala ya sa mu dace. A yau kamar yadda muka sani a Najeriya da sauran jihohi duka, a yau ne nake jin ake rantsar da gwamnatoci a wannan ƙasa. Haka ne? Mai girma shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, a yau ne aka sake rantsar da sabuwar gwamnati da shi da mataimakinsa a babban birnin tarayya Abuja. Gwamnoni fa? Ya?
Su ma yau ne duka.
Su ma duka gwamnoni a yau aka rantsar da su a jihohi. Kenan yau rana ce muhimmiya a cikin wannan ƙasa. Domin waɗanda kuka danka wa amanar shekara 4 da suka wuce, amanar da kuka danka musu ta wancan shekara 4 ta ƙare. Wayanda kuka yarda da su kuka ƙara zaɓen su. Waɗanda ba ku gamsu da su ba kuka ba su takardar sallama, daga yau za su wuce ƙauyukansu. A yau ɗin nan kuma aka rantsar da sabi. To su waɗanda suka riƙe shekara 4 da ta wuce, inda suka yi daidai muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Inda suka yi kuskure muna addu'a Allah madaukakin sarki ya gafarta musu kuma ya nuna musu yadda za su gyara nan gaba. Su kuma waɗanda suka karɓa yanzu, ya Allah muna maka addu'a, muna roƙo a wajen da ka musu jagoranci. Allah ka musu jagoranci. Allah ka nuna musu daidai. Allah ka ba su ikon yin adalci. Allah ka kama hannunsu zuwa ga abin da zai taimaki Najeriya. Allah ka kama hannunsu zuwa ga abin da zai taimaki jihohinsu. Allah ka sa shugabancinsu ya zama rahama ga 'yan Najeriya. Allah kar ka bar shugabancinsu ya zama bala'i ga 'yan Najeriya. Ya Allah, masifar da muke fama da ita ta kidnapping da bayan Allah ba su ji ba su gani ba, sun je gona a je a auka musu. Ya Allah, ka taimaki waɗannan shugabanni wajen magance wannan matsala. Allah ka taimaki waɗannan shugabanni wajen magance wannan matsala. Ya Allah, su kuma waɗannan 'yan ta'adda in masu shiruwa ne, Allah ka shirye da su. Ya Allah, idan a ilimin ka na gaibi ka san cewa ba za su shiryu ba, ya Allah ka yi mana maganin su. Allah kana da hanyoyi daban-daban da za ka iya share su. Allah ka share su daga cikin wannan al'umma don wannan al'umma ta zauna lafiya. Ya Allah, ka kawo mana ƙarshen wannan tashin hankali da kidnapping da yadda 'yan gudun hijira suke ƙaruwa a cikin ƙasar mu ta haihuwa. Allah ka nuna mana ƙarshen wannan bala'i. Ya Allah, duk wanda yake da hannu a ciki, in mai shiryuwa ne Allah ka shirye da shi. In bai mai shiryuwa ba ne, ya Allah ka tona masa asiri. Ya Allah ka tona masa asiri. Ya Allah ka tona masa asiri. Ya Allah kar ka bar shi ya gama da lafiya duniya lafiya. Ya Allah, duk buƙatar da yake da ita wata saboda yake cutar da bayan Allah ba su gani ba, Allah ka yi disappointing din shi, kar ka biya masa wannan buƙata. Allah ka zauna da Najeriya lafiya. Allah ka nuna mana shekara 4 masu albarka na zaman lafiya da arziki da wadata da kafuwar sunna da ɗaukakar tauhidi da ci gaban musulunci da Allah ka kawo mana waɗannan shekara 4 cikin alkhairi. Wannan addu'a mu ci gaba da ita a cikin wannan azumi, mu ci gaba da ita a cikin wannan azumi. Ɗaya daga cikin magabata yana cewa da ina da addu'a da nake da garanti ni Allah zai karɓa, ya ce wallahi ba zan yi wa kaina ba. Aka ce wa za ka yi? Ce shugaba na zan yi wa. Aka ce me yasa? Ya ce domin shugaban ya gyaru, ƙasa sai ta zauna lafiya, albarkacin kaza ka dangare sai sha ruwan kasko. Amma da zan samu kuɗi, shugabanci ya lalace, a samu rashin tsaro da kwanciyar hankali, kuɗin zan ji daɗin su? Ba zan ji daɗin su ba. Me ya amfani kana da kuɗi amma ko fitsari kana tsoron fita kada a yi wuju-wuju a wuce da kai? Me amfanin kuɗi? Me amfanin jin daɗi? Allah ka tsare mu, ka tsare al'ummar. Ya Allah, wanda aka kama su suke hannun 'yan ta'adda, ya Allah muna tawassuli da wannan karatu da muke, Allah ka kuɓutar da su. Allah ka dawo da su zuwa ga iyalansu. Allah ka dawo da su zuwa ga iyalansu.
Ce a gaba.
وجعلوا لله مما ذرأ من الأرض والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم، فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا،
Sai Allah ya ce
فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله، وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم، ساء ما يحكمون.
Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce akwai wata mummunan al'ada ta Larabawan jahiliya, wani canfi da suke yi, yana daga cikin munanan al'adu da musulunci ya zo ya rubuta su. Balarabar jahiliya idan ya noma ko ya kiwo, gona ta kyau, aka samu amfanin gona, to idan ya ɗebe amfanin gona sai ya kasa kashi uku, sai ya ɗauki kashi ɗaya, babban kaso, ya ce to wannan shi ne nashi da iyalan shi. Sai ya ɗau kashi ɗaya ya ce wannan kashi na Allah ne. Wannan kaso da ya ce na Allah, a ciki zai taimaka wa talakawa da fakirai da miskinai da abubuwan jin kai da taimako da yake ga idan ya yi Allah yana so. Sai ya sake ɗaukar kashi ɗaya, sai ya ce wa'annan wannan kuma na gumakansa ne, abokan tarayya da yake haɗa Allah da su wajen bauta. Shi kuma wannan kaso masu yi wa gunki hidima da masu bautar gunki, kusan duk yau ana bauta wani Allah, in ka natsu sai ka samu akwai wani criminal yana nan a zaune, shi yake cin moriyar haka. Ina fata mai wannan. Hatta masu bautar kaburbura, duk wani kabarin da aka je ana zuba kuɗi ko ba zuba kuɗi? To kabarin da ke cinye kuɗi, wa ke cinye kuɗi? Akwai wasu suna nan gefe wanda sai an tara su za su zo su kwashe su je su sha gara. Saboda haka su ne masu ɗaurewa bautar kaburburan gindi, suke encouraging da ƙarfafa gwiwa. Amma dole in ka zo akwai abin da za ka kawo. Ba zai ba gane wannan. To wayannan wannan kashin a ciki ne ake rarraba musu, a ciki kuma ake wa gunki qurbani, shine a siyo dabba a yanka da suna an yanka wa gunki, a zubar da jini. To a wannan kaso a nan yake yi. Kenan yanzu ga kason Allah ya ware, ga kason gumaka ya ware, saura kuma sai ya kai gida. To amma a wajen kason Allah da kason gumaka ɗin nan, idan amfanin gona ne, wajen ɗebowa sai aka samu wani ɓangare na kason da ya ce ya ware wa Allah, sai ya shiga cikin kason da ya ware wa gumaka. To sai ce ayi Allah da biyu, ai shi Allah mawadaci ne, tun da kasonsa ya shiga cikin kason gumaka a musu. Amma idan kason gumaka ya zama shi ne wanda ya shiga cikin kason Allah, sai ce a'a, akwai hatsari, haƙƙin gunki a bari salwanta, sai ya ciro ya maida wa gunki kayan shi. Kaga kenan ka'idar ta zama, duk da ka'idar kanta ka'ida ce ta canfi, bai bi ta ba. Da ya kamata sai tun ya ce ga rabon Allah ya ware, ga rabon gumaka ya ware, yadda aka kare wa gumaka haƙƙin su, shi ma Allah in dai da gaskiya ne da Allah ne a masa ne a tsare masa haƙƙinsa. To a cikin shirka ma kuma har yanzu an sake shigo da wani zamba cikin aminci a cikin shirka. To sai Alƙur'ani mai girma yake magana akan wannan mummuna al'ada ta su. Haka idan dabbobi suka yi kiwo, ya samu tumaki da yawa, sai ya ware wasu tumaki, sai ya ce wannan na Allah ne, sai ya ware wasu tumaki ya ce wannan na gumaka ne. Idan wani tunkiya cikin tumakin da ya ware wa Allah sai ta danno da gudu ta shiga cikin tumakin gumaka, in za a koro ta dawo, sai ce a ku barta, ku barta, ku barta, inna Allah gani shi Allah mawadaci ne, dan hakkin siyasa ba matsala ba. Amma in wani tunkiya da take cikin tumakin wa gumaka ta danno ta shiga cikin tumakin da aka ce an ware wa Allah, sai ya ce a akwai hatsari, haƙƙin gunki ba a taɓawa, dole a tsare masa haƙƙinsa, sai ya je koro sai ya sake dawo. Abdullahi dan Abbas ya ce wannan wata baƙar al'ada ce, wani shirka ce da wani samfurin kafirci na musamman da Larabawa suke yi a zamanin jahiliya.
Sai Qur'ani ya ce wa ja'alu lillahi mimma zara'a min al-harth wal an'ami nasiba. Abu mamaki, sai ga ya sun sanya wa Allah daga cikin abin da Allah ya halitta na kayan amfanin gonarsu ko na dabbobinsu. Sun san cewa ba gunki ne ya halitta ba, wa ya halitta? Allah ne ya halitta. To ya zama da sun ware nasibin wani rabo, suka ce wannan sun ajewa wato na Allah ne. Shi ne waje a lillahi mimma zara'a min al-harth wal an'ami nasiba. Faqalu hadha lillahi bi za'mihim wa hadha li shuraka'i. A bisa raya musu ta magudanci na jahiliya, sai suka ware wani kaso suka ce wannan kason na Allah ne. Sai suka sake ware wani kaso suka ce wannan kason kuma na gumaka. Amma na gumaka ba gunki ne ke cinyewa ba. Su ake cinyewa? Malaman da ke lura da harkar gudanar da harkokin bautar gunki, waɗanda ke koyar da ya za a yi, da masu kula da gunki, da masu gadin gumaka, da masu korewa harkar gindi, su ne masu kwashewa. Sai Allah ya ce to amma ku saurara ku har yanzu rashin adalci a cikin kafirci. Fa ma kana da shuraka'i, wanda suka ware suka ce wannan da gumakan su ne, fala yasu ila Allah, za su tsaya su tsare shi, su kare su lura shi, ba za su taɓa yadda wani ɓangare na shi shiga cikin kason Allah ba. Amma wa ma kana lillahi, wanda suka ware wa Allah kuma, wa huwa yasiru ila shuraka'i, sai su rinka yin sakaci su bari kuma wani ɓangare na shi ya koma cikin kason abokan tarayyar su. Allah ya ce sa'a ma ya tun da irin wannan hukuncin suke ga kafirci a cikin kafirci ba kuma sai an yi wa Allah zalunci. Wanda shi ga daga tayi wa Allah. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم.
Sai Allah ya ce
ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
Allah madaukakin sarki sai ce gaba da gaya mana munanan al'adu na zamanin jahiliya. Ka gane yadda annabi ya samu duniya lokacin da ya zo same a rikice gaba ɗaya. Sama ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama, gabar ta koma yamma, yamma ta koma, komai ya rikice ya hau. Allah ya aiko shi shi kaɗai ya ce ya ba shi kwangilar gyara duniya ba ɗaya. Wanda ba ƙaramin aiki ba. Allah ya ce wa kazalika, kamar yadda ake wancan maguzanci da Allah ya gaya mana ayar da gabata, to ba nan suka tsaya ba. Allah ya ce haka nan zayyana li kasirin min al-mushrikeena qatla awladihim shuraka'u. Shaydanun da wayannan kafiran Makka suke bautawa, haka nan suka ƙawata wa da yawa daga cikin mushrikan nan kashe yayin su da Allah. Me yasa aka kira su da shuraka'u? Domin sun shaidan da ya tsara musu, kuma suka yi da suka yi wa shaidan biyayya. Kenan shaidan ya zama abokin tarayya da Allah ko bai zama abokin tarayya da Allah ba? Ya zama abokin tarayya da Allah. Shi yasa Allah sai ya kira shaidanun da ke ƙawata musu wannan mummunan aiki, sai Allah ya kira su da abokan tarayya. Me yasa suka ƙawata musu kashe 'ya'yansu? Allah ya ce bai ruhu na su halaka da su. Wal yalbisu alaihim dinahum, kuma domin su kawo musu shubha a cikin addininsu. Larabawa suna kashe 'ya'yansu saboda dalilin guda. Akwai kisan da suke yi wanda ya shafi jarirai maza, ya shafi jarirai mata. Kowa a wannan babin suna iya kashe shi. Wani irin kisa? Shine kashe 'ya'ya don tsoron talauci. Shi yasa Alƙur'ani mai girma a cikin suratul Isra'i da wannan sura da muke karanta, suratul An'am, Allah ya magana kan irin wannan kisa. Yace wala taqtulu awladakum.
ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق، نحن نرزقهم وإياكم.
Sai Allah ya ce
إن قتلهم كان خطأ كبيرا.
wannan ita ce ayar da ke cikin suratul Isra'i. Allah ya ce wala taqtulu awladakum khashyata imlaq. Kada ku kashe 'ya'yanku don tsoron talauci. Sai Allah ya ce nahnu narzuquhum wa iyyakum. Su ƴaƴan da kuke jin tsoron kar su zo duniya ku rasa yadda za ku yi su. Allah ya ce ciyar da su ba aikin ku ba ne. Mu ne masu azurta su, masu ciyar da su, wa iyyakum, kai ku din karan kanku mu ne masu ciyar da ku ta Allah.
Dan me za ka kashe wani ka hana shi zuwa duniya da ba ka san talauci? Sai Allah ya ce inna qatlahum, lalle kashe waɗannan yara, kana kiɗi an kabira, ganganci ne mai girma inda Allah. Wannan ta suratu Isra'il. To akwai kuma ta suratu An'am, Allah ya ce wala taqtulu.
ولا تقتلوا أولادكم من إملاق، نحن نرزقكم وإياهم.
Ya yi gangara, full stop, full stop, full stop, full stop. Ku lura wacce ayar Allah ya ce wala taqtulu auladakum, sai ya ce khashiyata imlaq. Wannan sai ya ce wala taqtulu auladakum, sai ya ce min imlaq. Maimakon ya ce khashiyata, sai ya ce min imlaq. Dole Allah ma ya karatu ya san wace ce yake kuma wace ce ya. A wancan sai ya ce nahnu narzuquhum wa iyyakum, sai aka fara da hum kafin iyyakum. A wannan sai ya ce nahnu narzuqukum wa iyyakum. Dole Allah ma ya zo tilawa kwakwalwarsa ta tsaya ta ɗau saiti, ya san hum wa iyyakum ne ko kum wace ce a cikin, dole ya san wace ce. A wannan ayar sai Allah ya ce wala taqtulu auladakum min imlaq. Kar ku yi kashe ƴaƴanku dan ciyarwa. Kuna ganin ciyar da su ya muku nauyi, bari ku kashe shi ku huta. Allah ya ce kar ku kuskura ku wannan kira. Allah ya ce nahnu narzuqukum, farko dai muke ciyar da ku ne karatun ku, wa iyyakum, sannan mu ne masu ciyar da su. Wannan ga masu kashe 'ya'ya don tsoron talauci. Shi yasa muke kira kan baƙar ɗabi'a ta mutu al'adar 'yan arewa musulmi. Kawai mutum ya haifi ɗa, saboda bai so ya ɗauki nauyin yaron, a ɗau yaro ƙarami a shirga shi uwa duniya, wai da sunan ya tafi karatun Ƙur'ani, a je a jefar da shi. Uba nauyin da Allah ya ɗora masa da ciyar da ɗan, da shayar da shi, da tufatantar da shi, da magani, da lura da lafiyarsa, da ba shi wurin kwana, uba biyu ya watsi da wannan nauyi da Allah ya ɗora mishi. Shi kuma malamin da aka kai wa yaron bai da yadda zai iya ciyar da yaron, ko ya tufatantar da shi, ko ya mai sutura, ko ya ba shi wurin kwana. Ƙarshe a bar yaro yana wata gari a kan hanya. Daga yaro yana kwana a bola, yaro na kwana a bakin juji. Yaro ba lafiya, ga tsufa, ga yunwa, ga talauci, ga bala'i, da sai inda zai sa kansa. Bawan Allah bai ci ba bai. Daidai lokacin da yake da buƙatar lura ta uwa, yake da buƙatar kula ta uba, an je an jefar da shi. Amma in karatun boko za a kai yaya, ana lura da su ko ba lura da su? Ana lura da su. Dan me za a wulaƙanta Qur'ani kuma a yi amfani da sunan shi a rinka tozarta yara? Mun yi wa'azi, mun yi wa'azi, da mun yi magana sai wasu zo su ta fike fike da ido, suna cewa ai neman Qur'ani ne. Duk sahabban manzo Allah da suka haddace Alqur'ani da girma, da wannan rayuwar suka haddace Qur'ani? Ba da wannan rayuwar. Allah ma da yana ƙarami yayi almajiran amma ba a lokacin ya haddace Qur'ani. Mu da muka haddace Qur'ani, a almajiran muka haddace shi. Ga yara da suna tana da cewa, mata suna tana da cewa wannan rayuwar ta wulakanci da tozarta na suka haddace. Ba na sai gidan annan ka akwai hadisai sun kai guda nawa? Annan ba na sai gidan akwai hadisai guda biyar. Confirm hadisai. Cikin su hadda da kuke alarama. Wanda in aiki yayi yawa, alarama ya tafi wani assignment daban. Shi sai mu tura shi wajen alarama a wani assignment. Biyar duk sun haddace Qur'ani, akwai wanda ya taɓa zuwa yi wannan rayuwar a gidansa. Ina aka samu wannan cikin addinin musulunci? Ƙarshe yaro ya tashi shi ba Qur'ani, ba boko, ba sana'a, bai samu tarbiyyar da ya kamata ya samu ba. Ya tsani society saboda society ta cutar da shi. Ƙarshe sai ya riƙe zai wa al'umma matsala. To yanzu ga abin da muke faɗa, sai ga shi shekaran jiya, shekaran jiya nan, ina saurarawa a labaru, ɗazu ma na gani a intanet har da hoton malami. An samu wani malamin allo da ake tara wa irin wa'annan yara, kowa ya ɗauki yaran ya je ya kai mishi. A nan jihar Sokoto, malamin makarantar allo alarama, ashe luwaɗi yake da almajiran nashi. Yayin da aka kawo da su ne koya musu Qur'ani, ashe luwaɗi yake da su. Da alarama ya miƙe kafa, kuma yaro bai sai ya faɗa ba, ya ci duka. Kuma ya san ko kashe shi ba abin da za a yi. Iya abin da zai kawai sa babban rigarsa, Ya je ya samu iyayensa ya ce, to alhamdulillah, sai mu gode wa Allah, ɗan Ladi da aka kawo shi a makaranta, to ya cika a makaranta, kuma ya samu shahada, zai tafi makaranta Annabi Ibrahim a cikin aljanna, zai ci iyayensa guda 70 zai tafi. Idan uwa za ta fage da kuka, ce ke ba a kuka, shi ne ba ki ruwan albasa. Ko a ina ki wannan abu ci a wani littafi. To sai ga ya alaramman da aka ta ake tara wa 'ya'yan wanda za abin da muka sani shine su sa yaron sai duk abincin da ya bara ya samu sai ya kawo alaramman ya ɗanɗana. In ya yi ya ƙwace shi ya kwana da ya baya. Ya tura su kwana ya karɓi kuɗi, ya yi wa yaron duka. Matan malam ta yi abin da ta ga dama da yaron, an mai da yaron bawa slave. Ba kuma wanda ya sai magana, duk kuma ya fake da Qur'ani. Qur'ani ne karantar da wannan. To yanzu ga shi abin ya wuce, ya kai ga irin wayannan malamai sun dawo yanzu ruwa da suke da almajira. Abin da muka faɗa ya tabbata ko bai tabbata? Da muka ce wannan hanyar ta saba wa Qur'ani, ta saba wa sunna, ta saba wa hankalin duk wani mai lafiyayyen hankali wanda hankalinsa bai gurbata ba, wannan ta saba shi. Kuma duk malaman da suka ɗaure wannan harkar gindi ba su yadda ƴaƴansu je su yi almajiranta. Ko ƴaƴansu suna yi? Ba su. Cin amana ne. Ba su. Amma za su tsaya su ta fiki-fiki da ido. Su sai ai sai a kai ƴaƴan talakawa. Amma su ba za su yadda ƴaƴansu su yi wannan rayuwar ba. Ga yara nan gudu suna bara a gidan giya. Yara suna bara a gidan karuwai. Je Kano ka je Sabon Gari, ka ga almajiri da kwano, bakinsa a bushe, wandonsa a yage, ba rigar kirki, ga yunwa, ga talauci a gidan giya. Arne na shan giya, shi ko na cewa Allah ya sa a sha lafiya. Saboda ba shi kwangila ya samu asiri. Wai laifin me yaron nan yawa al'umma? Laifin me yawa al'umma? Shi ba ɗa ne kamar kowane ɗa ba. Dan me za a watsa da shi? Shugabanni, ku ji tsoron Allah, ku sa ido akan wannan harka. Sarakuna, ku ji tsoron Allah, ku sa ido akan wannan harka a samu gyara. Idan ba haka ba, Allah kaɗai san bala'in da zai yi ba. Da dama daga cikin yaran da aka yi da aka jefa su Boko Haram, irin wayannan yaran ne ko ba irin su ba? Da dama daga cikin su ne aka yi. Ba su kaɗai ba ne, amma akwai su da yawa. Waɗanda ake yaudare su aka jefa su a ciki. Duk wata mummunar ɗabi'a da ta taso, irin su ake yaudara. A daidai wannan lokaci da musiba ta yawa Najeriya yawa, ko muna ganin ɗaya daga cikin ƙofofin da take tasowa, don me ba za mu rushe ba? Matasan Kaduna, Allah ya musu albarka. Matasan Tudun Wada, Allah ya musu albarka. A ce matasa waɗanda da ba a ga maciji, da wannan ya ga wannan zai ɗau makami ya auka mashi. Ana ba sulhu, akwai sulhu, ba sulhu. Amma a tara wayannan bayin Allah, a karanta musu Qur'ani mai girma, a ja musu aya, a ja musu hadisi a cikin wannan wata mai albarka, su miƙe su ce mun tuba, mun yi alƙawari, an aje makami, mu ma muna so mu yi rayuwa irin rayuwar addinin Musulunci kamar yadda bayin Allah da wani suke. Allahu akbar. Wannan idan ba musu addu'a ba ne za a musu? Shi yasa Dr. Abdulmajid ɗalibi ne a jami'ar Madina. Allah ka ƙara wa rayuwar wannan matashi albarka. Allah ka saka wa wannan matashi da alkhairi. Allah ka ƙara wa rayuwar wannan matashi albarka. Haka ya tsaya ya buga wancan waya, ya buga wancan waya, ya buga wancan waya. Tun ƙasa mai tsarki, gwamnan jihar Kaduna ya je umra, suka fara tattaunawa da shi. Sheikh Salim, na'ibin limamin masallacin Juma'a na Almanar, za ka kai shi wani balarabe, balarabe ko balarabe ko balarabe haka. Ka rasa inda za ka kai shi, wajen sunan hodo za ka kai shi ko wajen Qurayshawa za ka kai shi. Wani matashi ne amma katanga wa suna. Allah ka yi masa albarka. Allah ka yi zuriyarsa albarka. Allah ka tsare mana irin wa'annan bayin Allah masu kishin al'umma. Da shi ake ta buga waya. Malam Ibrahim kasuwar bacci, Allah ka saka mashi da alheri. Wannan dattijo shugaba cikin isa, Allah ka ƙara wa rayuwarsa albarka. Akwai wani bawan Allah Abdullahi, Ma'aikacin NNPC EDS yana nan. Alhaji Abdullahi dala na bige sai don Allah na bige ku kabbara. Shi ne ɗan goma ka Allah ya wuce aka albarka, Allah ya rayuwar albarka. Wato akwai bayin Allah da Allah kaɗai san me suke yi, Allah ne kaɗai zai yi. Haka waɗanda bayin Allah suka tattaro, aka tattaro waɗannan matasa su Dr. Usman da sauran yan uwa, aka tattaro waɗannan matasa, aka ce a karanta musu Qur'ani. Ina gida waya ake taso da taho. Wannan bayan Allah ana musu wa'azi, ana karanta musu Qur'ani. Wayannan matasa suka ce wallahi Qur'ani ya kai ya canja su, kuma a shirye suke su canja. Suka ce za mu iya yin alwala mu dafa Qur'ani mu rantsi a cikin watan azumi har abada wannan harkar mun bata ba za mu sake komowa cikin. Allah ka ƙara tsare mana wayannan. Ranar mun je, ni ne mai wa'azi, ni ne mai kuka saboda tausayi. Har da dawo gida tausayi. Tausayi wayannan bayin Allah. Ashe bayin Allah ne masu son Allah. Matasa masu son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Matasa ne ashe masu kishin al'ummarsu. Amma 'yan siyasa sun yaudare su, aka cutar da su, aka yaudare su, da tsiya-tsiya aka mai da su suka koma criminal. Da tsiya-tsiya aka mai da su. Suna so su yi rayuwa, in sun ga matashi zai je masallaci suna sha'awa. In sun ga masallaci matashi da doguwar riga da hula bai shaye-shaye suna sha'awa. Amma su da za su iya, society ta riga ta canja su ta mai da su wani. Su ma suna so su yi rayuwa mai kyau. Sai ga shi duka angoyoyi daga Rigacikun an kira da matasa suna can suna sulhu. Badarawa ba na su jini ya kira da ke gaya mu matasa irin waɗanda matasa suna nan ana ta sulhu ana daidaitawa. Wani daban da a gan shi a sallar tarawih shekara 6, amma da shi ake sallar tarawih da are a gan shi a masallaci ba a gan shi ba shekara 6. Shekara 6. Yawanci society ita take produce wa kanta matsala. Hatta kidnapper da in ka bi diddigi sai ka samu gudunmuwar society a ciki mai da su ba haka ne ko ba haka ba? Allah ya ce wallahi yaran da ke kidnapping ɗin nan, wayanda suka kama su ka gansu sai ka ji tausayi cikin talauci da wahalarsa. Ya ce abincin da aka kawo mana muka ci, in mun rage shi suke wawa. Su da suka tsare su suna cewa sai an kawo miliyan kaza, miliyan kaza. Ba su ke cin kuɗi ba. Su ake cin kuɗi? Suna nan zaune cikin gari da manyan motoci da manyan gidaje. Su ke amfani da su. Su ke cin kuɗi. Ya ce kowa ka gani a cikin su cikin talauci da wahala. In ma an karɓi kuɗin, sai dai a bugo wasu a cikin gari a ce to gashi an karɓi kaza, su ce to kusa miliyan kaza a kawo kaza, ku ku ɗauki ɗan kaza ku rarraba, za mu sake ƙaro muku bindigogi da albushi. Su suna nan cikin gari. Suna nan cikin gari. Suna nan cikin gari. Kenan su ɗin ma kamar bayi su cikin talauci da wahalarsa. Wasu ne ke amfani da su. To yaushe sanda ake ta ƙoƙarin toshe waɗannan ƙofofi, ba shi zai ba ku mamaki ba. Wai ana raman da ya miƙe ƙafa bayan luwaɗi da yake da yara, kuma sai ya mai da yaran hanyar samun kuɗi, hanyar samun rabar. Duk ɗan luwaɗi sai ya zo, sai a ɗauki kuɗi a bashi, sai ya ba su almajiri guda ɗaya, sai a je a yi luwaɗi da yara. A nan Najeriya. Ku lura wuraren da aka fusatar da Allah, yawanci musibin da ke samun da wuri suke fitowa. Boko Haram daga ina ta fito? Jihar Borno. Ina so ku gaya mun shekarun baya idan ana neman wani shirgegen matsafi da zai yi aiki a kisa, ina ke zuwa? Idan ana neman wani malamin da zai ja yasin mai majaujawa, ina ke zuwa? Yasin mai barkono, ina ake samun ta? Yasin mai ƙararrawa, daga ina take zuwa? Yasin mai hayaki, kai da ka karanta ta da sunan ta hayaki, Allah ya taka maka hayaki. Duk daga can aka tafi wannan bala'i. Duk wanda ke so kashe wani can zai ce. Wacce kake so haikata haukata kishi ya ce ka duba. Mai son ya haukata mai gidansa je kaba.
Ɗan siyasa da ke son kashe abokin gaba, je kawai. Dan me musiba ba za ta biyo ba? Jihar Zamfara, bayan an kaddamar da shari'a, an tsaftace jiha, an tsarkake ta, ku bincika ku ji abin da zai faruwa daga baya. Sai da ya kai ga matsayin da a cikin shadda ake sa Qur'ani mai girma da suka. Wannan labarin da ke baku ba jita jita ba ne, har kotu an je akan wannan kesin, ba kuma ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba. Dan me Allah ba zai turo bala'i? To yanzu gashi an samu wani a Sokoto yana luwaɗi da yara ƙanana. Yaran da suna da iyaye, yaro yana da uba, yana da uwa. Uwar za ka samu ba nan da za ta kwanta ta yi bacci ta rufe ido ta ga ɗanta saboda ƙaunarta. Amma ba da ta iya, wani ya nuna mata fin ƙarfi, ya ɗau yaron ya jefa shi. Ƙarshe ku yadda aka mai da yara. Kuna jin idan wannan mummunan al'ada ta yi na so, daga nan kuma zuwa shekara 10, wani irin sabon samfurin bala'i da kuke tsammani zai sake zuwa? Allah ka gafarta mana. Allah ka gafarta mana. Allah ya ce wa kazalika zayyana li kathirin min al-mushrikeena qatla awladihim shuraka'ahum liyurdu. Kisa na biyu da Larabawa ke wa yaya shine kisan yaya mata zalla. Balarabin jahiliya, idan aka ce matarsa ta haihu, aka zo aka ce albishirinka, ya ce goro, menene? Aka ce hajiya ta haihu, wacce ta haihu. A wanda zai fara tambaya, me aka samu? Idan aka ce ɗa namiji, za ka ga murna a wannan, za ka ga biki, za ka ga murna, za ka ga farin ciki. Amma da an ce mace aka haifa, wallahi ko dariya yake sai fuskar sa canza. Qur'ani ce wa idza bushira ahaduhum bil unsa.
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
Na'am.
يتوارى من القوم من سوء ما بشر به.
To ya zai?
أيمسكه على هون أم يدسه في التراب؟
Asha.
ألا ساء ما يحكمون.
Allah ya ce wa idza bushira ahaduhum bil unsa, idan aka wani daga cikin su albishir cewa matarsa ta haihu, ta haifi ya mace, Allah ya ce zalla wajhuhu muswadda, nan take fuskar sa za ta canza ta koma baki kirin ja, wa huwa hasib, za ka gan shi cikin fushi da bacin rai, ba murmushi, ba fara, ya haɗa fuska, ya fuska shanu, ya abu san kam da gida, saboda matar shi ta haihu ya mace. Da Allah ne da ne waye ba ta ya mace? Allah ne. Sai ta ce ba ta waye ba da cikin aka haihu? Ba shi ne ba. Da ya zo tura cikin, me yasa ya tura mace bai tura namiji? Wani ne sai hankali. Sai Allah ya ce tawara min al-qawm. Idan aka ce mutum matar shi ta haihu, to sai ya tura bar mutane, sai ya tattare nashi nashi ya bar mutane. Wai saboda matar shi ta haihu mace, zama gari ma ba zai iya ba, sai ya tattara yayya ya tawara min al-qawm. Zai rinka buya, ba zai taɓa zama cikin mutane ba. Min suni babu shirin, saboda munin abin da aka masa a to ƙarshe dai biyu zai a yanzu ko ruwa na mu sai ba da tunanin to ya dai riƙe ta a wulaƙance haka, ta rayu a wulaƙance, am ya musu rufi tura, ko kuma ya je binne ta cikin ƙasa. Da haka suka riƙa binne yaya mata. Allah ya ce sa'a ma ya wannan hukunci da suka yi ya yi muni da Allah. Ita da aka binne ta da laifin ta ne, laifin bai kai. Ya za a yi a binne ta? Akwai balarabe da ɗan matar tana da cikin ta fara naƙuda, daji zai kai ta tura rami. A bakin ramin za ta haihu. In ɗa namiji ne ce ayya ai an yi nasara, sai ta koma, sai dawo da ita ta. In jinjira ce ba ta lokaci wa ko da gaggauta, sai tura cikin rami mai kasa ne. Ya ce wa mai jego tashi ko koma gida. Allah wani ran ya mu da cikin abu. Yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam samu duniya tana yi. Har yanzu akwai masu rashin hankali nan. Wai shi bai so ya yi masa ya mace. Wai dan me? Wai ita ba za ta yi kuɗi ba. Wai ya gaya maka? Wai ce ba za ta yi kuɗi ba?
Suka haifi ‘ya'ya maza da mata, amma albarkacin mata suke ci. Ka san iyakar su? Na san wanda ‘ya'yansa mata wallahi su suke ci. Ya ba su tarbiyya. Ɗaya ta je ta yi aure, Allah ya yi mijin arziki. Mijin ya je gina uban wani irin katafare. Katafare. Aka sa komai na alatu. Tsoho yana zaune, su ya zo. Ya ce, "Babu, zo kar ka da wani wuri." Ya ce, "Ina?" Ya ce, "Wani sabon gida ne." Ya ce, "Allahu akbar." Ko da jami'a a ya ce, "Wannan abun farin ciki ne." Shiga mota. Aka je ƙofar gida aka yi baki, aka kukuna wa gida wuta. Dattijo shiga cikin gida yana mamaki. Nan department ɗin mata ne, nan department ɗin yara ne, nan department ɗin mai gida. Dattijo cewa ke, "Allahu akbar, Allah ya zauna da mu lafiya cikin wannan gida, Allah ya ba mu tsawon kwana. Wannan gida yana da buƙatar tsawon kwana, Allah ya ƙara mu tsawon kwana." Sai da aka mai tuka gida gaba ɗaya, sai ya ɗauko kulli na makullai gaba ɗaya na gidan. Ya ce, "Baba, wannan gidan naka ne, na gina maka fi sabili." Ya ce, "Nawa?" Ya ce, "Ƙwarai da gaske." Ya ce, "Abu da nake roƙonka, duk sanda kai sallah da ni da wancan yarka ka samu cikin addu'a. Tarbiyyar da kai wannan yarinya ba abin da cewa Allah sai alhamdulillah. Duk bakin ciki na duniya ka suna mai kaya yi. Wannan ba komai ba ne bisa ni'imar Allah ba ke tafiya." Tsoho sai muke. Ya ce, "Baba," ce, ya ce, "Shiga mota mu koma gida." Ya ce, "Mun koma kai kaɗai, ni ina nan." Ya ce, ba su labari. Ko ya ce shi ya san gida. Ga yayan maza ba su kula musu ba. Arziki na waye? Arziki na Allah. Balle wannan zamani da 'ya'ya mata suke yin ilimi, a ba ta tarbiyya, a ba ta ilimi. Ga ya mace da tausayi, Allah ya sa mata jin kai. Duk inda ta je sai ta tuna da iyaye. Shi yasa ba shi dan boko da kai dan boko ka ba ka haifa mai mata. Ba haka ba ne? Dan boko ya sha boko ya koshi, ba ke riƙe da remote control ba har ba. Ko kanin da ya mata ladabi kafin ya samu. Kanin sa uwa ɗaya uba ɗaya, in yana son ɗan tafi mai kauri, dole sai ya zagaya wajen hajiya. Kaga ƙato ya durƙusa gaba yana anti. Dole ya ce anti, yana son tafi. Wannan ɗabi'a ba mummunar ɗabi'a ce. Shi yasa Qur'ani ya yi, ya ce kuma abokan tarayya su ne suka ƙawata. Shi yasa da Allah ya zo wajen masu kashe ‘ya'ya mata, sai Qur'ani ya ce wa zan ma'uratu.
وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت.
Ku saurara ku ji da musulmi na Qur'ani. Allah ya ce wa idan ma'uratu, yayin da al-ma'uda, wace ce al-ma'uda? Ita ce jinjirar da aka kashe, aka binne ta, ba ta ji ba, ba ta ba. Allah ya ce su idan za a tambaye ta. Me za a tambaye ta? Bi ayi zambin qutilat, da wani laifi ne kai har aka kashe, laifin da ke. Da Allah bari tambaye ku. Ita ya kamata a tambaya ko wanda ya kashe ta? Wanda ya kashe ta ya kamata a tambaya. Amma Qur'ani sai ce ba wanda ya kashe za a tambaya. Wa za a tambaya? Ita za a tambaya. Me yasa Qur'ani ya ce ita za a tambaya ba wanda ya kashe ta ba? Domin abu ya fita da hankali, ya fi barazana, ya fi tsoratarwa. Wani ne da gidanka sai ɗan ya sa kuka, sai ka fito waje da gudu. Kana dukowa, kamin ka fara magana da shi tukuna, ka kalli yaron ka ce, "Gaya mun me ka mishi ya taɓa ka?" Ai ya fi tsorita fiye da zama shi ka tambaya me yasa ka gidana. Tun da yanzu ya ji tambayar ka faro ta yaron da aka daka tukuna, ta kansa ka fara. To shi yana da hankali wal fawru da gaggautawa aljaru fiyu da kai daga dai. Malamai suka ce ya fi firgitarwa da tsoratarwa da aka ce yarinyar za a tambaya ba wa ba. Kafin a yi su kai. Wannan zai nuna maka shi ya yi su kai shi wani kila da gudu za a fara tambaya. Allah ka tsare mana zuriya. Sai Allah ya ce wa liyalbisu alaihim dinahum, domin su kawo musu shubha cikin addini. Me yasa aka ce dan su kawo shubha cikin addini? Ai sun ce su addinin Annabi Isma'il suke yi su Qurayshawa. Ko kullum da masu addinin Annabi Isma'il suke da Annabi wa? Da Annabi Ibrahim.
Ai an ce me yasa kuke kashe 'ya'yanku? Sai su ce to ai kun san ai ɗaukaka ce. Amma ku manta ba, ai Annabi Ibrahim ma ai Allah ya rubuce shi cewa yanka ɗansa wa Annabi Ismail. Yanzu kuma wani shekantaka wani dole wanda za a sake fakewa a ci gaba da wannan ta'addanci. Wato duk wanda zai tsiya, wani kuma sai ce yana so ya samu wata hujja wacce zai bi, wacce zai dogara da ita. Allah ka gafarta mana. Allah madaukakin sarki ce abin da suke yi wato ya faru ya bisu alaihim dinahum. Allah ya ce walau sha Allah ma fa'alu. Allah ya ce shi yasa ba su da ya ga dama wallahi da ba su sai ka musu bai. Shi ne walau sha Allah ma fa'alu. Sai Allah ya ce fa zarhu ma yaftaru. Ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka bar su da abin da suke kirkirowa, su yi ta'addanci irin wannan kuma sai za su jingina wa Allah, za su danganta shi da addinin Annabi Ibrahim, za su danganta shi da addinin Annabi Ismail. Sai Allah ya ce ga gaba da rama.
وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء، لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم، وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه، سيجزيهم بما كانوا يفترون.
Kai, wato an yi wa mata da zamanin jahiliya. Allah ka gafarta mana. Allah ya ce wa qalu, ga wata dabi'a ta Larabawa jahiliya. Suka ce hadihi al'amu wa harsu. Sai suka ware wasu dabbobi, suka ware wani kayan abinci na amfanin gona. Sai suka ce shi wannan hijir, ma'anar hijir ana sawa da kisra a ce hijir, ko a sa gama a ce hujir, ma'anar shi shine haram. Su waɗannan dabbobin da waɗannan kayan abinci su haramun ne, amma haramun ba ga kowa da kowa ba. La ya kama, ba wanda zai ci naman ko ya ci abincin da aka yi da wannan kayan abinci illa man da sha'u, sai wanda mu muka ga dama muka lissafa muka ce wane da wane suka yi ya halatta su. Sun ware wasu dabbobi ne da wasu kayan abinci, wannan rabo ne da gumaka. Saboda haka a wajensu mace ba za ta ci ba, sai wani da zai ci? Sai namiji shi ne zai ci. Wannan al'adar ai har Bahaushe daga baya baya dan koyo ta. Akwai wasu ɓangare a jikin rago sai a ce wannan haramun ne mace ta ci, sai wa? Sai namiji. Ba sai na lissafa ba ko sai kai karatu da wa ya gaya maka? Na yanke shi an so ya ko hada masa da dango da yaji ka tura ka tura masa Five Alive ya wuce down lafiya kalau ba. Allah ya ce wa al'amma kullu man wasu dabbobin kuma sai suka haramta bayan dabbobi, suka ce wannan ta gunki ce, haramun ne a haramta. Wa al'amma wasu dabbobin kuma la yazkuruna ismallahi alaiha, idan za su yanka suka ce su wannan dabbobin ba za a faɗi sunan Allah ba, sunan gunki za a faɗa za a yanka. Saboda haka zai yanka ce da sunan Lata sai ya yanka, da sunan Uzza, da sunan Manata, da sunan Hubal, da sunan Mana, duk sunayen da kuma la yazkuruna ismallahi alaiha. Allah ya ce iftira, wannan kage da suka yi wa Allah ba gaskiya su ba. Sai Allah ya ce me? Allah ya ce sai gazi da sannu Allah madaukakin sarki zai kasa da musu bima kanu yaftaru, da yadda suke kirkiro ƙarya haka nan kawai su kirkiri tsari kawai su riƙa halattawa suna haramtawa suna sa dokoki su. To shi Allah, wannan aikin Allah ne, Allah ne ke kenan idan suka yi wannan sun kirkiri ƙarya, sun jingirawa Allah. Wallahi haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu duniya a wannan lokaci. Wannan za ta nuna maka matsayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da irin gwagwarmayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kafin wannan addini ya taho. Sai da ya faɗa da jahiliya, ya faɗa da magudanci, ya faɗa da shirka.
Allah ka tabbatar da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu